ونعم المولى ونعم النصير. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 5 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ga watan 6, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin ibada ta bakwai, mun zo ƙarshen ta. Yau khatima malam nabi dan wancan satin muka rufe. To kamar yadda ya saba, yakan buɗe da muqaddima sannan ya rufe da khatama, wanda khatama kamar ɗauraye ne, haka ake so a yi. Wannan duk ainihin wato cikakken malami haka ya kamata da mu yi. Ka fara da muqaddima, a muqaddama za a fahimci me za ka sa, me ka sa a gaba, sannan a khatima kuma ya ka ɗaure mana karatun gaba ɗaya. Shine ma'ana da ake nufi da al-khatimatu. Malai ce fama sabaqa zikruhu, abin da ambatansa ya gabata, yu'akkidu, wanda muka yi wancan sati kenan, yana ƙara jaddada mana annar rida, kaga wannan ibada ta yadda da Allah, min ahammil a'malil qalbiyya, tana daga cikin muhimman ayyuka na zuci, allati yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala, wacce ake kusantuwa zuwa ga Allah. Ibada ce muhimmiya wacce mutum yana sai ya samu shiga wajen Allah, ya kusanta da Allah, malam ya ainihin ƙoƙarin ya ga ainihin ya lazamce ta. Qala li Imamu Ahmad, Imamu Ahmad da rahimahullahu ya ce, inna li kulli shay'in karman, kowane abu malam yana da ainihin karama ko yana da girma. Wa karamul qulubi, kaga girman zukata, mutuncin zukata, arida anillahi, yadda da duk abin da ya shafa Allah, yadda wani hukunci ne na Allah, kaddara ce ta Allah ne ya kaddara ma, wani abu ne Allah ya kaddara ma na jin daɗi, na masifa, na bala'i, komai komai yadda da shi shine anillahi. An gane da kyau ko malam? Wannan shine me? Shine mutuncin zuciya. Wa rida, ji Imam Ahmad ya ce, kaga yadda da Allah darajatun azizatun, daraja ce mai wahalar samuwa, daraja ce mai martaba, la yasulu ilayha, wanda yake kaiwa zuwa wannan matsayi, illa aqallun nasi. Allahumma ja'alna minhum. Sai kaɗan daga cikin mutane, illa aqallun nasi, ji Imam Ahmad, Allahumma ja'alna minhum. Allahumma daga cikin kalilan kaji, sai kaɗan daga cikin mutane wallahi su ne suke kaiwa zuwa wannan daraja, amma ba kowane saboda wahalarta. An gane, aziza ce, nan ce aziz, abu mai wahalar samuwa. Qala Shu'aib bin Harbin, Shu'aib bin Harbin rahimahullahu ya ce, laysa fil khalqi shay'un, an gane, laysa fil khuluqi zaka ce, shay'un aqalla min ar-ridha wal khawfi. Kaji ba, a cikin kyawawan halaye, a cikin halayen da ake so dan adam ya ɗabi'antu da su, babu wasu ɗabi'o'i masu wahala kuma mafi ƙanƙanta, ƙalilan ne wanda suke aiwatar da su irin wannan muƙami na arrida wala khawfi, da shayin Allah da tsoron Allah. Waɗannan a cikin al'umma suna da cikin ɗabi'o'i kaɗan ne, ba kowa ne, ba ɗabi'a ce available da kowa yakan iya ba, sai wanda Allah ya da shi. Arrida ba wal khawfu, malan laysa fil khuluqi shay'un, malan ya ce a ci babu wasu aqallu, mafi kankanta. Ka ringa auna mutane, kaɗan ne wanda suke da yadda da kaddarar Allah, kaɗan ne wanda suke yadda da sha'anin Allah, kaɗan ne masu yadda da hukunce-hukuncen Allah, ya musu garɗi, ya musu daɗi a cikin zuciya. An gane, kaɗan ne masu shayi, an gane, masu tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa rida, malai ce kaga yadda da Allah, wa dariqul huda, hanya ce ta shari'a, wa sabilu ahli taqwa, hanya ce ta masu tsoron Allah, wa mazhabu man shara Allah sadrahu, mazhaba ce, hanya ce ta waɗanda Allah ya buɗe kirjinsa lil islamin, da karɓar musulunci. Wa huwa nurun min rabbih, kaga rida, yadda da Allah, haske ne daga wajen ubangijinsa. Wa huwa yu'minu bil qadari, shine mutum ya imani da kaddara kullihi, baki ɗaya kaddarar, khairihi wa sharrihi, Ne ma'anar kullihi din? Fasara mana ya ƙara yi. Alheri ne da Allah ya kaddara maka, a'a, kishiyar alheri ne da Allah ya kaddara ma, mutum ya yarda da shi, ya yi imani da shi. Wannan shi ne muke shan wahala, dan mutum ya fi jin gardi da yarda da Allah ya kaddara ma alkhairi, amma duk da ya kaddara ma sharri, a nan matsalar take wani sa'i, an gane ko? Sai ya ki yadda, amma ya yarda da alkhairin duk da Allah ya yi ma daga Allah ne, amma sharri sai ya ki yadda daga Allah ne, ko kuma sai ya ƙoƙarin tunkuɗe shi ta ƙarfi da yaji. Alhali wa annahu waqi'un, so ake ka amince cewa lalle sai ya faru, lalle abin nan ya faru ne bi maqdurin lahi, an gane, jara. Ka yadda duk wani abu da ya same ka na alkhairi ko na sharri, bi maqdurin lahi jara, an gane, da kaddara Allah ya gudana. In ba kaddara Allah ba zai gudana ba, wallahi ba zai gudana ba. To shi kuma Ubangiji la yusalu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah, Allah dan me kai mun kaza, Allah dan me ka kaddara mun kaza? Wa hum yusaluna, ku ake tambaya dan me kuka kaza. Ku ne halittar Allah, Allah zai tambaye ka dan me kai kaza, dan me kai kaza, ko menene kuma. Amma Allah baka isa ka ce Allah dan me kai mun kaza ba, dan Allah ya kaddara ma kaza. Ina mutum ya dawo ma wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Qala Ishaq rahimahullah, Ishaq rahimahullah ya ce hadartu rajulan, na halarci wani mutum inda Abi Abdullahi, a wajen Abi Abdullahi Ahmad bin Hanbalin kenan, shi ake ce mar Abi Abdullah, yana da da Abdullah, mafi yawanci suna sa yayansu Abdullahi, saboda annabi yana cewa khairul asma'i Abdullah, yayyen suna ka sa ɗanka Abdullah. Ta za ga su Imamu Malik, su Imamu Bukhari, kowa ya ga yana da Abdullah, shi ne sai a rinka man laƙabi da Abu Abdullah. Ka rinka ganewa, Allah yana ganewa. Yake cewa ya samu wannan mutumi, wannan yaro, wannan bawan Allah a wajen Abdullahi, Abu Abdullahi Imam Ahmad, wa huwa yas'aluhu, ya neman tambaya. Faja'ala rajulu, ga tambayar, sai mutumin ya zamo ya kula yana cewa ya ba Abdullah, ya baban Abdullah, ra'asul amri, ra'asul amri, abin da shine kan gaba a dukkan wani al'amari na kana addinin Allah, wa jima'ul muslimi, abin da shine zai tattaro a ce mutum musulmi ne cikakke, al'imani bil qadar ko shine mutum ya imani da kaddara ko khairihi wa sharrihi ko. Tambayar Imam Ahmad yake, tambayar ce yake ta jero ta, ya ce mutum a ce ya tattare ya zama musulmi gangariya shine ya imani da kaddara ko khairihi wa sharrihi ko kaddara alherinta da sharrinta ko huluwihi wa murrihi ko mai gardinta da mai ɗacinta, wata salimu li amrillah, ya ce da miƙa wuya zuwa al'amarin Allah ko wa rida bi qada'illah, da yadda da duk wani hukunci da Allah ya wa mutum na daɗi ko na rashin daɗi ko. Tambaya yake, ba ga shi kaga ya samu alamar tambaya ba a ƙarshe. Qala Abu Abdullah, sai Abu Abdullah Allah ya ce na'am, abin nan da gaba da shine rasul amri, shine kan gaba duk wani al'amari na addinin ka. A same ka da me, an gane, ka tattare in dai kana son ka zama cikakken musulmi, yarda, imani da kaddara. An ce imani da kaddara a nan, duk abin da Allah ya kaddara ma na alkhairi, duk abin da Allah ya kaddara ma na sharri, duk abin da Allah ya kaddara ma mai gardi ko mai ɗaci, da miƙa wuyanka zuwa ga Allah, sannan da yadda da hukunce-hukuncen Allah da ya kaddara ma, an gane, na masifu da bala'i. Shi wannan ya ce shi ne kan gaba dukkan abin da ake buƙata ga mumini. Ƙala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce na'am, haka ne. Malam ya ce faltakum nafsaka, malam ka tsayar da kanka ala rida, akan yadda da kaddara Allah, akan wannan mukami da muke magana. La'allaka, idan ka tsaye da kanka akan wannan mukami na yadda da duk wani hukuncin Allah, tanalu bi zalika falaha dunya wal akhirati. To da hakan sai ka samu rabauta ta duniya da lahira. A duniya dai wallahi ka daina bakin ciki, wallahi zuciyarka ba za ta buga ba, wallahi na hawan jini, bacin rai. Wannan matsayin na ga muku yana da muhimmanci wallahi, in aka same shi duk wani damuwa mutum ya daina yin sa, domin ka san komai da ka sani ka miƙa shi zuwa ga Allah, ka san shi yayi, shikenan malam. Yaqulu al-Murandi, Murandi yake cewa wa nu'awidu sabr li jamila nufusana inna ridha bi qada'ihi awla laha. Yace wa nu'awidu sabr li jamila nufusana, Muna saba wa zukatanmu haƙuri mai kyau. Dan haƙuri kala biyu ne, za mu zo mu shiga. Akwai mai kyau, akwai mara kyau. Mai kyau shine wanda ko ƙorafi ba yi, abin da ya same ka baka ƙorafi. Amma ya yi haƙurin ba, amma sai haɗa da ƙorafi. Wannan bai kai aljamilu ba. Dan Allah ana ganewa? Ya ce muna saba wa kanmu, an gane, zuciyoyinmu haƙuri mai kyau. Ma'ana dole ne wannan. An gane, mu rinka saba wa zuciyoyinmu haƙuri mai kyau. Amma ku sani inna rida bi qada'ihi, dama a haɗe suke yi. Sai yasa yanzu muna gama arida za mu shiga as-sabr. Da Allah ana ganewa? To ku sani yadda da hukunce hukuncen Allah shi ya fi cancanta ga nafsu, wajibi ne. An gane, ma'ana ya haɗa ma abu guda biyun nan da ya kamata a waƙe dai, tunda dai wato samare ne yake ma, wajibi ne mutum ya ƙoƙari ya saba wa kansa haƙuri. Ko da baka da haƙuri malam, don ba wani wanda aka halice da za a ce wai an halice da haƙuri. An gane ko ƙirƙirarsa kake ka saba wa kanka. Ba wani zancen ai wani mai haƙuri ne, ni ban da haƙuri. A kai ma an ce kai domin ibada ce. Tunda an ce kai ko ai dole ne kai. To ya za ka yi? Saba wa kanka za ka yi, ka tirsasa mata kawai. Ba za ka ce a kai ni ba ban da haƙuri. To ba ka ba Allah ba kenan. Ko ba ka ba ne, ba za ka biyayya ga Allah ba kenan. Nas'al Allah. Mana ya ce muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala an yarzuqana, ya azarta mu da amalan salihan, aiki nagari. Yurdihi anna, da zai sa Allah ya yarda da mu. Dan shi aiki nagari shi yake sa Allah ya yarda da kai, amma ba aiki ne mabarnaci ba. An gane, ba na ɓanna ba ka ce kuma kana son Allah ya yarda da kai, ba zai yi ba. Wallahu a'lamu, ya ce Allah ne masani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ihtabir fahamaka, ya ce ga tambayoyi, shine auna fahimtarka, ka jarraba fahimtarka. An gane, kamar yadda ya saba duk sanda ya gama karatu yakan yi tambayoyi, wanda yana da kyau, na sha faɗi, ka rinka fitarwa a karan kanka, za ka karu domin kamar bita ne. Ko ka zauna da kai da abokin karatunka, sai ya yi ma tambayar, sai kai ƙoƙari ka bashi amsar da amsar suna cikin nan, hususan mubashara. An gane, irin tambayoyi na kai tsaye. Akwai tambayoyi ba na kai tsaye ba, sai an haɗa da tunani. An gane da kyau ko? Akwai tambayoyi na kai tsaye, su ma kai tambayoyin wanda ba na kai tsaye ba, idan kuka tsaya kuka yi tunani sosai, mai hankali da lura shi ka ba wa kaza ruwa da marka, za ka gano amsoshinsu. Amma su ne sai an ɗan wahalar da ƙwaƙwalwa. Akwai wanda ba sai an wahalar da ƙwaƙwalwa ba, da akwai amsa a littafi. Su ne nan da yake cewa fi ma yali mustawiyani, akwai nau'i guda biyu min al-as'ilatin na tambayoyi haula al-mawdu'i, a wannan mawdu'i da muka yi. As'ilatun, akwai tambayoyi hululuha, ba da amsar su, shine hululuha, warware su, ba da amsar su, mubasharatun, kai tsaye ne. Wahiya su ne as'ilatul mustawa al-ula wa as'ilatun, akwai tambayoyi tahtaju ila ba'thin, da suke bukatuwa zuwa bincike, wa ta'ammulin, da lura. An gane, ka bata hankalin tunaninka. Wahiya as'ilatul mustawa thani, su ne tambayoyin mustawa na biyu. As'ilatul mustawa al-awwal al-mubashara, su ne wanda na kai tsaye, kai tsaye duk tambayar da aka yi ma akwai amsar ta cikin littafin nan. An gane, in dai kana bita ma yanzu da zan tambaye ka za ka yi bani amsa. Shine na farko, uzkur darajatin riba, gaya mana martabobi, darajoji na yadda, min jihati hukumiha, dangane da hukuncinta. Wa zai gaya mu? Bari mu tambaya kan wannan, wa zai gaya mu martabobi, darajoji, an gane, dangane da hukuncin riba? Martaba nawa ne? Da wanne da wanne?
Wajibi.
Akwai na wajibi, akwai na mustahabi, haramun. Kaje kiyaye yana bita, amma kun yi zumu zumu, kun yi zumu zumu, ba kwa bita. Wannan haka ne, kai tsaye duk akwai su. Akwai inda rida wajiba ce, in ka rasa wannan baka da imani. Mun yi su da a farkon littafin. Akwai ta mustahabbiya, in ka same ta ƙarin ɗaukaka kake da daraja. Ita ce wacce ake cewa aƙallu minan nasi, mutane kaɗan ne masu ita. Ni yanzu kafin da muka ga ce kaɗan ne masu ita, ita ce. In ka zama daga cikin kaɗan ɗin can na waccan wajiba ɗin, ai baka da imani, ba za ka shiga aljanna ba. Wannan a kiyaye, mun faɗa, shine yarda da Allah shine Ubangiji da ya cancanta a bauta masa. Annabi Muhammadu shine annabin Allah, wannan dole ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To akwai kuma na haramu, an gane, wanda idan ka yi ta ita wannan yardar, an gane, to wannan kuma Allah zai rubuta ma zunubi. Ma ma'anar rida billahi rabban? Kaji ba me ma'anar rida billahi rabban? Duk mutum ya, duk malamin ya kawo mana. Ma ma'anar rida bil islam dinan? Me ma'anar yadda da musulunci shine addinin ka? Ta tamassalu mazahir rida, Bi Muhammadin nabiyyan fi umurin. Lallai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yarda shine annabin Allah, ba akwai wasu siffofi, akwai wasu alamomi da sai an ga ka ɗabbaka su sannan za a yarda, sannan kowa zai yarda ka yarda da Annabi Muhammad ya zama annabin ka. Malam, mutumin nan da ya yi su, sai ya ce al'amura ne masu yawa, amma uzkur salasatan min ha, kawo uku. Kana duba za ka sun kai wajen guda bakwai, da ya ce kawo uku kawai da ciki. Na biyar, halin rida ya tanafi ma buka'i alal mayyiti? Shin kuka akan mamaci yana kore yardar Allah? A ce a wani bai yarda da Allah ba, aya korewa, domin an ga annabi yayi kuka, ko ba haka ba ne? Da yana korewa da annabi bai kuka ba, ko har da sahabbai suka tambaye su ma abin ya ba su mamaki, baya korewa. Uzkur arba'an min asbabi tahsil rida, kawo mana abubuwa sababai guda huɗu da suke sawa mutum ya sami yardar Allah. In mutum yana son ya samu wannan siffa da muke buƙata, ake buƙata ta yardar Allah, tana da sababai. Ba cikin sababan da ya kawo su da yawa, kawo mana guda huɗu. Mal farqu baina rida wa sabr? Ya kawo bambanci tsakanin yardar Allah da haƙuri. Uzkur arba'an, kawo huɗu, min samaratin rida, daga fa'idodin yadda. Mun yi su da yawa a littafin. Uzkur suwaran, kawo nau'o'i, surori, min al'umur allati, na al'amura waɗanda tunafi ar-rida bil qada'i wal qadari, da suke kore yadda da kaddarar Allah. An gane ko? Eh, da qada'in Allah, hukuncin Allah. Maddu'a allazi allamahu an-nabiyyu, wace addu'a ce wacce annabi ya koyawa, ya koyar da ita, li Zaid bin Sabitin, ga Zaid dan Sabitin, fi babu rida, a babu rida. Wannan karatu, tambayoyin na guda 10, in ka bi su sai zama duk karatun da muka kai bi ta sani. Yana da kyau ku rinka bin su. An gane? Ka ce to bari ku yanzu, ko yanzu ka koma gida yau, ya ka ce bitar da zan kenan, wannan tambayoyi ka rinka bin su. In ka gano su, ka gano su, in ka ga dama ka ɗan rubuce su, eh, ka fi kiyayewa. Ko kuma ka zauna da kai da abokin muzakararka, a ce ba ka da abokin da kuke bita, a ba daidai ba ne. To sai ya rinƙe ma tambayar, ya ka ba da amsa, kai ma kai ma tambayar ya ba da amsa, kai ma wannan tambaya ba da amsa, ya shi ma da haka shi bita ce. Asailatul mustawa thani, asaila ta mustawa ta biyu, al-istinbatiyya. Ita wannan sai an yi bincike, shine istinbatiyya. Mal farqu bayna rida billahi wa rida anillahi? Anan fa ya kawo shi ma dai, amma ga bambanci tsakanin yadda billahi da Allah da yadda anillahi akwai ya kawo. Uzkur ba'dan, kawo mana wani nau'i, wani ɓangare, min al-asbabi, daga sababai, allati tu'inu ala tahsil rida, wacce take taimakawa mutum ya sami yardar Allah, ya tabbatar wa kansa wannan matsayi da muke magana a kansa. Gaira ma zukira, amma fa banda ba waɗanda muka kawo ba, fil kutayyibi, a wannan ɗan ƙaramin littafi nan, kutayyibi ta sagiri ne irin na tawalu, don wannan littafi ai mai girma ne, littafin da ake magana akan ibadu na zuci, ai littafi ne mai girma, an gane? Amma saboda tawalu da sai ya ce kutayyibi. Don kana so ka samu wannan, tunda ya ce ba wanda aka kawo littafin nan ba, to sai ka kuma littafin tauhidi za su taimaka maka, wanda yake so zai wannan bigitan da tattafan irin su Madarijus Salikina da Ibn Qayyim za su taimaka maka. Da Allah ana gane duk littafan tauhidi ka duba duk suna kawo irin wannan matsayin, za su taimaka maka. An gane? Kaifa takunu mujalasatul fuqara'i sababan min asbabi tahsil rida? Yaya zaka iya mana bayani? Kaifiya ake so, cikakken bayanin kaifiyar yadda zama da talakawa zai sabbaba ma yarda da Allah. Ai mun faɗa a cikin karatun nan, sababi ne daga cikin sababin da yake sa mutum ya sami wannan matsayi na yarda da Allah. To amma zama da talakawa, to amma kai mana bayanin kaifiyar yadda abin zai kasance. Wataƙila cikin littafin nan bai ba, kawai ya kawo mana cewa zama da talaka yana taimakawa mutum ya samu riba. To amma ga yi mana kaifiyar, bayyana mana kaifiyar, shine sai ka ce ai ta hanya kaza, ta hanya kaza, domin za ka ga cewa talaka ne ɗan uwanka da ka zauna da shi yau ya kasa cin abin da zai ci ma, kai kuma kana da abin da za ka ci. Ina fata an gane ko? Ba shi da suturar da zai sa, matsugunan da zai kwanta babu, ta irin wannan bayanin za ka rinka yi. An gane da kyau ko? Abin da zai aine duk irin wannan, to sai ya sa ma yadda kai kuma gashi kafi shi. An gane? Amma in ka je ka zauna da mai kuɗi wanda shi kuma ya linka ka wadata, an gane, to ana ba za ka taɓa samun riba ba wallahi. Saboda hankuri za ka yi ka kamo shi. To hankuri da za ka kamo shi, ba za ka yi da ni'imar da Allah ya ma ba. Amma yadda ka zauna da wanda bai da irin ni'imar ka, kashin ka ne so dubu, Ina fata an gane. To sai ka gode wa Allah kan neman da Allah ya mato, shine abin da zaka ce, shine irin wannan bayanan kan da ne zaka fara. Halin riba, tambaya ta huɗu, shin yarda da Allah na wannan matsayi da muke magana a kansa shay'un wahabiyyun, abu ne wanda ya habuhu Allah, abu ne na baiwa, wahabi baiwa kenan, abu ne na baiwar Allah da Allah yake yin baiwarsa ga mutum, am huwa kasbiyun, ko a sai an nema, sai da kanka ka tashi ka tsururuta ka yi aiki ka samu. Yumkinu lil abdi, sannan ne bawa zai iya samun dama an yi hasilahu ya same shi bil mujahadati, da zake dantse, wa riyadatin nafsi, da gugar da zuciya. Ko kawai in ka zauna sai Allah ya baka, abu ne na baiwa. Don na baiwa ne ka ko ba wani zancen sai ka tayi ka nema. Kaga daga nan zaka san mujahada ne wa riyada, sai da mujahada da riyada sannan ake samun arida billahi. Ba kun ce yake muka ce an gane a an ka nema din ne sai kuma Allah ya baka. Ishrah maqulata Umar bin al-Khattab, yi mana sharhin maganar da Sayyidina Umar yayi la Abi Musa al-Ash'ari, ga Abi Musa al-Ash'ari da ya ce amma ba'd, bayan wanga ya gabata, fa innal khayra kullahu, jama'a ku ba alkhairi baki ɗayansa fir rida, yana cikin yadda da Allah, yadda da hukuncin Allah, yadda da kaddara kaddaran Allah. Fa in istada'ta, in ka sami ikon an tara za ka hau wannan matsayi, ka hau wannan matsayi na yarda da duk abin da Allah ya rubuta maka, shi aka fi so. Wa illa, in ya gagara, fasabar, to shi yanzu za mu tashi. In ya gagara fasabar, amma ka hau kololuwar, in ka hau kololuwar kai nan ba ya fi ƙarfin haƙuri, sallama al'amuran ka gaba ɗaya shine arriza ɗin. Malam shi ya kamata ka yi, to ita ake so ka yi mana sharhinta. Malam ya kai littafin nan ya cika duk karatun nan namu ya ka zuba shi bai watsa ba a wannan yar magana. Malam, mal farqu bayna rida wa bayna al-khawf war raja'i? Me bambanci tsakanin yardar Allah da tsakanin khawf da raja'i? Ya dan tattauna mana littafin nan. Alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Bari mu dan taɓa wannan ko mukaddamar ne ko da nagar da shirin lokaci ko as-sabr. Malam ya ce matsayi na bakwai daga cikin muƙamu na zuciya, ibada daga cikin ibadu na zuciya, as-sabru, haƙuri. Dan haƙuri ba kallon saki a kanka ba ce kaga haƙuri a zuciya ke, an gane, a zuciya ke sai an jangwale ka, an taba ka, an kiyaye kyau ko to a nan zai kan bayyana. Amma yanzu kai ɗin nan kana da ba za mu sani ba, sai san da abin ya faru za mu gani. Da Allah ana ganewa. Dan haka ibada ce ta zuciya, muqaddimatun muqaddima, dama haka yake yi ko. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati da sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalina, ga mafificin annabawa, an gane, da jakadu. Nabiyina shine madadin, kamar ka ce wassalatu wassalamu ala nabiyina ne. To maimakon haka sai ka ce ala ashrafil anbiya'i wal mursalina. Wane ne ashrafil anbiya'i wal mursalina? Nabiyina, kisra za ka yi ba, amma ka ga dama za ka yi maruwa, in ka ga dama za ka yi mafata, ka ce nabiyuna Muhammadun. In ka ga dama nabiyina Muhammadin. Idan ka ce nabiyina Muhammadin ya zama badali ne, ba ga ala can ba, ala asharafi ba ga kisra kai masa ba, saboda ala harfi jarra ce. To sai ka ce ai ga badali, kai badalin da kake nufi ma wane ne asharafil anbiya'i wal nabiyina? Kisra za ka yi. In ka dama za ka yi maruwa, in kai maruwa ya ka kaddara huwa, huwa nabiyuna, sai zama mubtada'un ne wa khabarun. Anan kuma sai yasa huwa wane ne wanda ya fi kowa ɗaukaka a cikin annabawa, an gane, ya fi annabawa ɗaukaka da jakadu, huwa nabiyuna, sai kai maruwa. Idan ka ga dama ya kai mafataha, shi kuma nan a nan kana nufin a'ani, ka ce nabiyana, ka ce Muhammadan, nabiyana Muhammadan. To a nan kuma kana nufin a'ani, sai zuwa matsayin mafa'ulin bi. Da Allah ko sa gani ba. Wala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'in, na baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wanga ya gabata, fa inna Allaha ja'ala sabara, haƙiƙa Ubangiji ya sanya haƙuri jawadan, wani doki ne da zaka cimma nasara a rayuwarka. La ya kabu, dokin nan baya me, an gane, baya da baya tuzu, baya gaddama. Ka san doki in ka samu mai gaddama, mai tutsu, sai ka daɗe baka je inda zaka je ba. Jawadin, in girman doki lafiyayye mai tsabagen gudu. Haƙuri ana misali da shi a kenan, ma'anar zaka cimma nasararka.
Za ka inda za ka. Idan ko yanzu abin hawa ka samu, an gane, da an jima ya mutu, ka furoto ne. Da an jima ya mutu, an gane, menene wani abin da ake caccokalawa a zaro da kuke furoki ne, an gane, a sai an turi malam, ba daɗewa kake kamar kaje inda za ka ba, daɗewa kake saboda tsohon abu ne, an gane, marar lafiya ne. Haƙuri zai kai ka inda za ka je. Wa sariman, haƙuri takobi ce ga yawa jini na shige, layan bu baya da kushewa. Idan ka sa haƙuri a gaba malam, daidai ke takobi ya ka cimma nasara, ko me sai ka yanke shi, baya da kushewa. Wa jundan, haƙuri runduna ce da la yuhzamu, ba a nasara a kanta, ba a rusa ta. In mutumin da ya ɗau haƙuri, to ya samu rundunar da ba ainihin za ta rushe ba, ba za a ci nasara a kanta ba. Wa hisnan, haƙuri Allah ya sanya shi ya zama birni ne da aka zagaye shi da katangu, katangun da la yuhdam, ba a rusa su. Wa madiyatan, haƙuri malam taguwa ce da zaka hauta, la yadhillu rakibuha, wanda ya hau wannan taguwar ba zai bata ba. Fa huwa wan nasaru mutalazimani, kaga haƙuri da shi da samun nasara a liƙe suke. Inda kana da haƙuri, wallahi za ka samu nasara a ko menene ka sa a gaba. Mutalazimani malam, a liƙe suke. Amma baka da haƙuri, to kar ka sa kar ka fatan samun nasara a da abin da ka sa a gaba, dan a liƙe suke. Bainan nasara, haka annabi ya ce. Annabi ya ce haƙuri ma sabari, an gane, samun nasara ma sabari, yana tare da haƙuri. Wa mahalluhu, kaga mahallinsa a wajen daraja da ɗaukaka, minan zabari, tare da samun nasara, mahallinsa in ka haɗa shi, in ka kwatankwata shi, ka daidaita shi da samun nasara akan rayuwarka, to mahallin ra'as min aljasadi, kamar kai ne a jiki. Me matsayin kai a jikinka malam? Ba kanka ba kai. Yanzu ko duka ake kama malam, ko ina ko ina da ka sani a jikinka, haka za ka rinka yi, sai an ragargaza ma hannu kafin ka taɓa kanka. Wallahi ana ta tafkar ka, amma haka za ka yi ka ci kuɓe kanka kake tunani, wala ko za da ke cinye ka nan ɗinka za ka iya rayuwa, amma ana dukan kanka za a fasa shi ka mutu. Ashe shi ne muhimmi a jikinka. To haƙuri haka yake in dai ɓangaren samun nasara ne. Wa huwa sabilin najahi wal falahi, haƙuri tafarkin samun nasara ne da cimma buri fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Ma haka wannan ai mukaddima ce malam, nan ma ya gama mana karatu ko shi yasa aika ake yake dan fim faɗin nan. Wasabaru, kaga haƙuri, zadul mujahidi, guzuri ne na mayaki in zaka yaki. Idza qada anhu an-nasaru, yayin da nasara bai same ta ba, idan nasara ta yi jinkiri bai samu ba, to idan mayaki ya zage dan tsaye yayi haƙuri, insha Allah zai samu nasara. Wa zadud da'iyati, haka haƙuri wannan shine guzurin mai kira zuwa ga Allah. Duk wanda yake kira zuwa ga Allah, to ya ɗau guzuri na haƙuri. Iza me iza abata anhu an-nasu bil ijaba, idan mutane suka yi jinkirin amsawa, in Allah ne ya haƙuri, wata zai samu nasara. Mutum ɗaya ne ya amsa, yana ta ci gaba da wa'azin nan, yana ta ci gaba da kira. Annabi ya yi kafin ya tafi malam, yadda duk ƙasashen Larabawa suka karɓi musulunci, duk ƙasashen Larabawa ba garin da bai karɓi musulunci ba kafin annabi ya tafi, amma shi kaɗai ya fara kira. Wa zadul alimi, haƙuri guzurin malami ne fi zaman gurbatil ilimi, a zamanin bakuncin ilimi. To ba zai yi haƙuri lokacin da ba damu da ilimi na addini ba, kamar yanzu a ga ilimi na rayuwa ka damu da shi, an gane. To dole malami na addinin Allah sai ya haƙuri. In bai haƙuri ba, to shi kenan, dan wulaƙanta shi za a ta kai da kaskanta shi, ba yi da wata kima da daraja. To sai ya sa haƙuri. Kaga haƙuri, wa huwa zadul kabiri, kai haƙuri guzuri ne na babban mutum, wasu giri guzuri ne na ƙaramin yaro, war rajuli guzuri ne na namiji, wala mar'ati guzuri ne na ya mace. Ba ce a ai namiji ne kadai zai haƙuri ba, a banda mace. Ba ce a ai babba ne kadai zai haƙuri ba, banda yaro. Duk guzuri ne nasu. Fa bi sabr ya atasimuna, kai duk waɗannan da muka ambata ma, kowa ya makalkale, ya makalkale wa haƙuri. Wa ilaihi yalja'una, zuwa gare shi ake makalkalewa. Wa bihi yantaliquna, da shi suke yawo, suke wadakawa, suke walwala. An gane, in baka da haƙuri baka da ikon wani walwala, baka da ikon ka yawata, tunda baka da haƙuri a rayuwa. To fa masabar me haƙuri wa ma nawa'u me nau'in sa Wa ma samaratuhu, me fa'idarsa? Abin da ya kamata kai tambaya kenan. Wa kaifa nasulu ilayhi, ta ina za mu samu wannan makami? Ta ina za mu same shi? Wace hanya za mu bin muna son mu zama muna da sabaru? Wa mal awaiqu, menene tokare tokare, tannaki da zaka samu? Wal afat, wani irin tannakai ne, an gane, wal afat da aibubbuka allati taqifu fi sabilihi, da za su iya tokare ka su tsaya akan hanyar ka lokacin da kake bin hanyar ka samu wannan matsayi, ka samu wannan daraja na haƙuri. Malam, za ka gamu da tokare tokare, su ne al'awaiqu, an gane, za ka gamu da su. Menene su? Duk za a gaya ma saboda ka san su. Da ka fara ganin su za ka ce to wannan zai hana na haƙuri, wannan wani abu ne da zai ainihin tokare ni gaba da samu haƙuri. Duk za a gaya ma. Haza ma sana tadarraqu ilayhi, ya ce wannan abu ne da za mu tattauna shi fi hadhal kutayyibi at-tasi, a wannan littafi na tara, dimna silsilati a'malil qulubi, wanda dai yana cikin tsari, yana cikin ainihin tsarin ainihin ayyuka ibadu na zuciya da muke kawowa, allati yassara Allahu li ilqa'aha, wacce Allah ya hore mun gabatar da ita fi dauratin ilmiya, a daura aka ta ilimi. Kamar da ya shafa ne duk waɗannan abubuwa daura aka rinka yi. In an ce daura shine a ware wani lokaci, malam, a ce sati ɗaya, an gane, ku zo a ware, a ce Asabar da Lahadi za a rinka koyar da wani karatu na maqamu sabar, za mu yi maqamu sabar kawai, amma Asabar da Lahadi za a yi, sai a fara tun daga ƙarfe 10 sai har la'asar ba gama ba, har la'asar. Samu malami ya je bincike akan wannan matsalar, ya zo ai ana buga ta ma kowa a rarraba mara. Shi ake cewa daura, kamar ka ce seminar, da wataƙila ka fi ganewa da turanci nan ce ma seminar ko a ce workshop, an gane workshop ko an gane, ka fi ganewa a buɗe wani lokacin da za a zo a ba ku wani training, an gane. To shi ne ake nufi daura, an gane, ilmiya ta ilimi, wanda washaraka ni fi idadiha al-fariqul ilmi, wasu kuma fariqul ilmi da ake ce musu fi majmu'ati zalim, wata ƙungiya ce ita ma ta taimakawa addinin Allah, taimakawa ilimi, sun taimaka mu wajen hada wannan ainihin daura din. Dan daura da wahala ka iya ta kai kaɗai, sai kun dan hada haka an dan har hada ta. Wa huwa al-yawma yas'a, yau gashi yana fafutuka zai hiraja ha fito da ita ala hay'ati madatin manshura, a bisa karatu ko mai zaman kansa, gashi na ana yada shi. Wa nas'alu Allah al-i'anata, Allah muna roƙonka taimako. Wa nas'alu Allah al-i'anata, Allah muna roƙonka ka taimaka mana ala zalika, akan gabatar da wannan darasi da za mu. Innahu sami'un mujibud du'a, Allah mai ji ne kuma mai amsa addu'a ne. Allah ka amsa addu'ar mu, Allah ka amsa addu'ar mu. Anan za mu yi tsayawa, in Allah ya kaddara mana kuma muna dawowa bayan sallah da sati 2. Na daina cewa bayan sallah da kwana 10, an ce ba na dawowa sai da sati 2. To shi kenan, to wai kamar to ƙarya nake kenan, ni kuma ɗan kara nake. Sai bayan sallah da sati 2 da dama ya abu ne yake shigowa cikin irin su weekend da shauransu, sai za kuke ganin ana ɗan ƙarawa da in an ce bayan sallah da kwana 10 zai ga zo Asabar ko kuwa sai zo Lahadi da shauransu. To bayan sallah da sati 2 insha Allah, da rai da lafiya, Allah ya kaddara mana za mu zo mu dora. Idan Allah bai kaddara da ni ba, ina sa ran Allah zai kawo wani sai ya ƙara samu muku dora ba. An gane ko? Eh, Ubangiji mai iko ne akan komai, bai ce zai bar mu ba, lalle mu zami da zai bar mu da ya bar sai na Rasulullah. An gane, da annabi kullum shi ke tabbatar da addinin nan, a saurare shi nan da nan kuma ya samu shiga. Ko ba haka ba ne? Ko muka je ɗauke shi ya ta kawo waɗansu suna tafiya, haka za a yi ta yi malam. Ka daina tunanin lallai sai kai, wai sai da kai za a yi. Allah bai ce haka ba. An gane, da ya ce lallai sai da wani, da ya yi da sai na Rasulullah. Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A takaicen takaicewa muna cikin kwanaki masu falala, yanzu biyar ya rage mana. Yau za mu ci biyar, to shaura kuma biyar ya rage mana. Lallai a kula jama'a. Akwai ɗan bayanin da ya kamata mu ɗan faɗakar da shi, shine abin da ya shafi layya, wanda wancan karan na ɗan yi abin da ya shafi martabar da falala da darajar wannan kwanaki guda 10 da ake so a nazamci ibada a ciki, ƙari fiye da ibadar da ka saba yi. Ina fata an gane, saboda kwanuka ne da Ubangiji yake son a yi ibada. To layya tana da muhimmanci a yi ta ran sallah. Kar ka yadda ka yi ta ɗaya ga sallah, yi ƙoƙari ka yi ta ran sallah, saboda me? Ranar sallah to duk waɗannan kwanakin guda 10 kuma sun fi girman lada, ya fi duk waɗannan kwanakin daraja. Haka annabi ya ce inna a azamal ayyamu ajaran yawman nahari. Kuma duk waɗannan kwanakin guda 10, ranar da tafi kowace falala ranar sallah, ranar tafi kowace falala da lada ranar sallah, summa yawmul qurri, sannan sai ɗaya ga sallah. Wanda ka daure, kar ka bari ka ce he ɗaya ga sallah ba za ka yi layya. Saboda kai ɗaya ga sallah waɗannan kwanakin sun ci.
Da Allah ya fi son a yi ibada a ciki. Ran sallah ko kaga suna ciki, da wuya ka yanka ran sallah. To layyan abu biyu za mu ɗan tattauna a kai, tunasantarwa ne. Shekarun da ya cancanta, an gane ko, a yi layya da su. A rinka tunasantar da al'umma. Raƙumi sai ya kai shekara 5. In bai kai shekara 5 ba, in kai layya bai ba. Sai dai kawai ka ci nama, ka kyautata wa iyali. Za a baka wannan ladan, amma ba ladan layya ba. Sa ko saniya sai ta kai shekara 2. In ba ta kai shekara 2 ba za ta yi layya ba. An gane ko? Amma ba laifi ba ne in kayan ka iyalinka. Kun ci ba a rinka kiyayewa da bambanci, a rinka bambance karatun tunda lokaci ne na nishaɗi da fantamawa da wadatawa. An gane da kyau ko? Rago ko tinkiya sai ta kai shekara guda ita ba. Shekara guda. Ɗan akuya ko akuya shi ma sai ya kai shekara guda sannan yake yi. Sai dai babu laifi a ɓangaren rago, an gane ko tinkiya, idan ana wahalar rayuwa, suna tsada, babu kuɗi a hannun mutane, sai annabi ya rage mana, sai shari'a ta sassauto, sai ta ce a nemi ɗan wata 6. Rago aka samu ɗan wata 6, tinkiya ɗan wata 6 zai yi layya. Kaga in bai kai ɗan wata 6 ba, ba zai ba. Ma'ana kenan abin da aka fi so a rago, an gane ko tinkiya, ɗan shekara guda. Dan shine kwakwara, lafiyayye, cikakke. Ɗan wata 6 yaro ne bai kai ba. To amma an yi rangwame lokacin da yake wahala, dan cewa yi iza asara. Dan haka a rinka ba da wannan fatawar, ba kai tsaye baka ce ya halatta in ka ga dama kai ɗan shekara guda, in ka ga dama kai ɗan wata 6, ba haka ba ne. Kar ka ba da wannan fatawar. Ina fata an gane, sai inda wahala, ba ka da kuɗi, kuɗi suna ƙaranci a hannun jama'a, ko kuma a'a shi ɗan shekara ɗin, an gane, ina wahalar samuwa ko tsadarsa ta sa ba za a iya saye ba, sassauto ƙasa, ɗan wata 6 darajar kuɗinsa ba zai kai ɗan shekara ba.
Shi suke cewa lafiya.
Ana me kake cewa?
Shi suke cewa kafi zuru.
Ka fi zuru yanzu ka fi zuru, da wanda ya yi cikakke lafiyayye ƙosashe, da wanda ya kafa zuru ɗan wata 6n nan, ana ka haɗa falalarsa da darajarsu, amma fa ya halatta idan ana wahalar samun waɗancan ɗin. An gane da kyau ko? To haka za ka rinka ba da wannan fatawar ya fi, dan haka hadisin ya ce cewa yi iza asara, an gane, asaniyu, idan sani yayi wahala min ad-da'ani, an gane ko, to ku tafi zuwa ɗan wata 6 ɗin. Fa innahu yujzi'ul ainihin aljaza'u, sai ce jaza'u ta wadatar, shine ɗan wata 6. Ana ganewa? Waɗannan su ne ainihin categories ɗin da aka rarraba na shekaru a kula. Dan a rinka tana saboda mutum kawai ya yi moci shi ta yaya zai har wani ma ya rinka zubar da ladansa ne, ai ina son layya ne saboda yara, saboda iyali, kar su zara ido. Kaga nan ban baka wasa ba ya zama ba lada, tunda baka yi dan Allah ba, dan kada ya masu surutu, dan kada iyalinka, dan kada yaranka wai su yi zuru da shauransu, da da rinka kula da irin wannan.
ثم يجيبك أيضا البقرة.
Sannan ana iya tarayya mala. Ina fata an gane, a raƙumi mutum 10 za su iya yi, a saniya mutum bakwai za a iya yi, amma a rago, tinkiya, akuya, ɗan akuya ba a musharaka, ba a tarayya, dole sai dai magidanci ya shi da iyalinsa in ya ƙulla niyya layya ta ce da ni da iyali, ya halatta. Amma a raƙumi masu iyali, an gane, kowane mutum mai iyali zai iya tarayya a raƙumi mutum bakwai, wasu suka ce 10 ya halatta, da duk hadisan sun zo. Sai daidai yake da kayan karago, in kuka yi tarayya kuka siya, ni da na ba da kuɗi na 100,000, wannan ya ba da dubu, muka je muka so na miliyan, kowa a ciki Allah zai bayar ladan kamar yayin karago ne. Ya halatta a raƙumi, ya halatta a sa mutum bakwai, ba ce 10 ba. Da Allah ana ganewa, wannan yana da kyau tunasantarwar da yi. Sai abu na biyu da ya kamata a tunasantar, dabbobi huɗu ba a layya da su. Duk dabbar da take da ɗabi'o'i ko aibi guda hudun nan, ɗaya daga cikin guda hudun nan ba a layya da ita. An gane, shi ne al'aurau, wacce take da ido ɗaya, wanda ainihin ido ɗayan ya bayyana, rashin ido ɗayan ya bayyana. Idan bai bayyana ba kenan za a yi. Da an kalle ta za ga lalle makauniya ce, mai ido ɗaya ce. Kaga kenan ballantana mai makaunta, mai makanta, tun da aka ce mai ido ɗaya ba za a yi ta ba, ya kuma makauniya, kaga ba za a yi ba. Shine ma'ana. Sannan me Allah mariza, marar lafiya, wacce rashin lafiyar ya bayyana, da an kalle ta aka daga ta sharaf za ta zauna, kowa ya gane ba ta da lafiya, ba a layya da ita. Amma tana ta sabgoginta, amma ba kai ka faɗa ba, ba za a gane ba, za a iya kenan. An gane gurguwa wacce gurguntakarta ta bayyana, da Allah ana ganewa, to ita ma ba za a yi ba. Amma ba za a iya ganewa ba, tana tsaye, amma in ta dan ma dan tafiyar da za a dan gane, Sai da kyar za a gane kai gurguwa ce ba, amma ba ya ka zura ido sosai, ya halatta yi kenan. An gane karamashashiya tsomararriya marar mai ba a layyaita. Na fata an gane waɗannan su ne dabbobi, su ne aibubbukan da duk dabbar da take da aibi ɗaya da wannan aibin ba a layya, in kayi ma ka ci nama kawai. Amma duk wani aibi ba wannan ba ya halatta kenan. Kamar a ce ne yankakken kunne, ko kunnen ma ya yanke, ko tsagagge. An gane da kyau ko yankakken ƙaho, ko ƙahon ma babu, yankakken jela, ko jelan ma gaba ɗaya babu. Dan Allah ana ganewa a mai wawulo ce, haƙora gaba ɗaya babu. Duk za a iya yi, illa a samu lafiyayya mai cikakkiyar halitta 100% shi aka fi so alayya. An gane ya fi falala, ya fi lada, shi aka fi so. Amma da abin da ba a gaya ma a cikin waɗannan aibin ba ya al'umma musulmi a kiyaye, ya halatta ya layya da su, babu matsala. Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Akwai abokan ainihin karatunmu da sun samu tafiya ƙasa mai tsarki, yanzu haka ma wani yana Madina, yanzu haka ma duk sun jira akwai Alayhi Sabi kullum a nan yake, ya ce in sanar da ku in gaya muku. Eh, Abu Musa ya ce in gaya maka. Fasinar ma daban ya ƙara cewa in ƙara gaya maka. Gane in sanar da kai jiya Allah ya mar ya daga da shi da babarsa sun tafi, a yanzu haka ina jin sun jira suna Madina, dan tun jiya da lasar suka tashi. Da kuma Alhaji Adamu shi ma da zaga nan yakan zo yana zama, shi ma ya daga, da shi da Alhaji Muhammadu shi ma can muke karatu da shi. An gane da wani ana ce ma Alhaji Hamisu, da abokan karatun mu ne. Allah ya kai mana su lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya.
Malam, cikin waɗanda ka lissafa wanne ya fi kowanne lada?
Wanne ke layya?
Alayya.
Ban gane wanne ya fi kowanne lada ba.
Misali tsakanin raƙumi, sa.
Al-afdaliyya al-afdaliyya
A ciki? Eh, malamai ne mafi yawa sun tafi akan aida raƙumi ya fi falala. Ba Imam Malik ba, Imam Malik ya ce rago. Shi ma kuma hadisin da ya dogara da shi bai inganta ba. An gane ko kuma wani sa'in malamai suna cewa ya dogara ne da aikin annabi. Saboda aikin annabi an ga alayya ya yanka rago. Su kuma malamai suka ce to ai mu mun ga da ya je hadaya aikin haji raƙuma 100 ya yanka. Ka fahimce ni, bai yanka rago 100 ba. Ka gane sai suka ce aikin annabi baya sawa a ce abu kaza ya fi, domin mun ga a aikin annabi da ya je a sallah da layya kuma da ainihin aikin haji duk ɗaya ne. Can ana ce mata hadaya ne, nan ana ce mata layya. Raƙumi 100 ya yanka. Sai aka ce aikin annabi ihtimali yana shiga. Me ma'ana ihtimali? Can da ya yanka rago biyun nan wataƙila ba shi da shi ne. Zai iya yiwa ko ba zai yiwa ba? Zai iya yiwa. Nan kuma da da Allah ya hore mar gashi sai ya yanka raƙumi 100. Ina fata an gane. To da Imam Ahmad da mafi yawan malamai sun tafi akan alayya wacce tafi girman nama. An gane ko lafiya da maiko ita tafi. Sai suka ce raƙumi ya fi, sannan sai sa, sannan rago ɗin, sannan sai ta tawo ɗan akuya. Wannan shine mafi yawan jamhurin malamai abin da suka tafi kenan. Amma su Kano mafi yawa mu nan mazhaban Malikiya muke ɗauka. Shine zai ga mutum ko mutum ya yanka raƙumi sai ya yanka rago. Saboda mazhabar Malikiya da ake ce man rago ya fi, to ku sani ai jamhurin sun fi yawa. An gane ko kuma suka ce raƙumi ne za ka yanka duk maƙotanka su yi walwala, su yi farin ciki, su yi murna, kuma ka samu lada mai yawa. Amma rago idan ka yanka shi fa kai kaɗai wata kila ba zai shiga ba da kai da iyalinka. Haka za ku ci yanka ɗaya ɗaya malam. An gane ko yanka biyu yanka uku. Ina fatan an gane. Amma ka yanka raƙumi ƙaton raƙumi duk maƙotanka malam za a kai musu maka maka da za su ainihin mutsuka su ji. To duk wannan yana daga cikin dalilan da malamai suka ce ya fi falala don ya fi girman lada, tunda wannan kai kaɗai ka shigar wa kanka farin ciki. Amma wancan da kai da iyalanka da danginka da maƙota duk za ka shiga musu da farin ciki. Malam idkhal min afdal a'mali kuma idkhalu sururi ala al-mu'mini. To kaji ya fi falala abin da yake ya tabbata kenan. Allah ka gafarta mana.
Wani za ka ga kai wanda ba shi da sanin cewa wannan ya kai shekara 2, wannan shekara 2.
Suka tambayi masana din, ka tambayi masu kiyan tsakani da Allah za su gaya maka. Akwai masu tsoron Allah. In ma dai iya ƙoƙarin da kai ya gaya ma ya ka kuɓuta. Malam tambaya nake su masu ainihin sayarwar, su makiyaya din su zaka tambaya. Da Allah wannan zai shekara nawa, zai shekara 5 a ƙwarai zai a wannan bai ba. Tsakani da Allah nake tambaye ku za su gaya maka. Wannan gaskiya ya haura ma 5. Wannan gaskiya shekararsa 3 ne, shekararsa 2. Da Allah ana ganewa za su gaya ma malam. An gane haka ya kamata yi ba kurin kai ka kalla ba ka ce ai zai yi. Kai makiyayi ne? Kai masani ne? Ai fasalu ahlal zikr Allah ya ce in kuntum la ta'lamuna. Idan kuma sun gaya ma a iya binciken da kai bayan ka tambayi wannan ma ka tambayar wani ma. An gane da masana sosai in ka suka haɗu duk suka haɗu akan a ai lalle zai yi. Wannan sai ka dogara da Allah kai da ba matsala. Shi ne ka'ida amma kai ka samu su zato da kokonto kuma shi ke ne ya ka kasa yi kuma. Ko ba haka ba ne kai iya ƙoƙarin da ka tambaye masana shi ke nan Allah ka dace da mu.
Ladan layya ko wanda yake.
Wato na gama ladan layya, ai babu wani hadisi da ya tabbata ga iya tsawon ladan da za a bayar. Akwai hadisi da aka rubuta na sun da su na cewa kai layya duk gashinta Allah zai baka kaza, duk gashin ta wannan bai inganta ba. Na fata an gane, layya idan ka yi ta tana da lada mai yawan gaske. Amma yadda ana yankawa jini yana tsartowa za a gafarta ma zunubanka, duk hadisan ba su inganta ba. Su kake son ta kawo ba ka ne sai sa baka ji na kawo ba. An gane, ana samun shiga da Allah sosai. An gane, ana samun lada sosai. An kiyaye da kyau ko tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma falalan nan da ake faɗi hadisan nan, an gane su akwai sun kai wajen guda 10 a wannan littafin jiya da muka yi a Ahkamul Udhiyya, duk akwai su. An gane ko na hadisan la ya su duk ba su inganta ba. Idan haka kaga ai bai kamata a ringa faɗi ba. Eh, kuma ba mu da lokacin da za mu jawo mu ta karanta su, sai yasa a taƙaice tana da falala da yawan gaske, tana da lada da yawan gaske. Allah ya gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Allah ibadun da muke ma a waɗannan kwanaki Allah ka karɓa. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Ubangiji ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ubangiji muna da bukatu a wajenka, ka ba mu Allah. Idan baka ba mu ba, ba wanda zai biya mana. Idan baka biya mana ba Allah, ba wanda zai biya mana. Domin kai ne qaribun mujibun sami'ud du'a. Kai ne ganiyun karimun. Kai ne ganiyun halimun. Kai ne ganiyun hamidun. Antal ganiyyu zur rahma. Antal ganiyyu zur rahma. Allahumma anta ghaniyyun laka ma fi samawati wa ma fil ard. اللهم استغنيت عنا وأنت غني حميد. اللهم استغنيت عنا وأنت غني حميد. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الكريم. إنك أنت البر الكريم. إنك أنت البر الرحيم. إنك أنت البر الرحيم. إنك أنت البر الرحيم. إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.